Ban taɓa tunanin haka ba. Ban taɓa farkin zaka bi zo min da wa'innan baƙaƙen kalamai irin wannan ba. Lalle namiji ba ɗan goyo ba ne da zani. Wallahi Shamsu, ka ci amana ta. Ka cuce ni. Ka duba yadda zuciyata ta saba da kai. Ka duba yadda idanuwa na suka saba da kallon ka. Ka duba yadda kunnuwa na suka saba da jin sautin tashin muryarka. Yanzu kawai ka tsam sai ka ce za ka rabu da ni. Wallahi ba zan barka ba, kuma Allah ba zai taɓa barinka ba. Allah ya isa.
Ina yini, bawan Allah? Ina ta magana ka yi shiru. Wallahi mota ta ce ta samu matsala. Na yi na yi ta tashi ta ƙi. Na gode fa, Allah saka da alheri. Allah ya yi maka albarka. Gashi ka taimake ni, ko sunanka ban sani ba.
Ina ruwanki da sunana?
Ai daga ganinka kana cikin damuwa. Yana da kyau ka gaya min damuwanka, ko akwai taimakon da zan maka, kamar ni ma yanda ka taimake ni.
Taimako? Ba na so. Ba ke kaɗai ba, duk wata 'ya mace ba na buƙatar taimakonta a yanzu.
Subhanallahi. Subhanallahi. Kai kuwa me ya mace ta yi maka da baka buƙatan taimakonta? Ai ba a tare aka zama ɗaya ba. Da Allah ko za ka taimaka ka gaya min damuwanka?
Mace ta gari ita take sadaukar da rayuwarta don ganin farin cikin mijinta. Na yi tsammanin fiye da haka daga gurinki. Na lura baki san darajar aure ba, kuma kina da ƙarancin ilimi na addini.
Kai ya dama.
Amma ina so ki sani, ba zan ci gaba da zama da ke da irin wannan halin ba.
Sai ka ɗauki matakin da ka ga ya dace ka ɗauka, ko kuma ka nemi fita don samun sauƙi.
Ina da mafita, kuma zan iya ɗaukar mataki. Lokaci kawai nake jira.
Time is not your friend, ya kamata kai gaggawan ɗaukan mataki a kai.
Sakare kawai, wacce bata san mutunci da darajar aure ba.
Oho, na dai ji. Ka gani nan, nan gani, nan bari.
Yana daga cikin babban buri ga dukkan magidanci. Babu wani wanda zai aure ya ce baya son haihuwa. Ni ina son haihuwa, kuma ina son ganin 'ya'yana.
A gaskiya a yanzu ba zan ɓoye maka ba.
Ban shirya ɗaukan ciki a cikin jikina ba.
Me yasa?
Saboda ban shirya ba.
Ashe ta haihuwa har sai an shirya mata?
Kwarai da gaske, saboda wahala gare ta. Kaga na farko, za ka ɗauki ciki tun daga wata 1 har zuwa wata 9. Na farko akwai wasu ƙananan ƙananan ciwo. Na farko za ka samu ciwon baya, ciwon ƙafa, ciwon ciki, amai, duk da sauran irin wa'innan abin tsite-tsiten miyau. Don haka gan nan ban shirya yin wahala ba.
Amma kada ki manta da cewar aure ibada ne. Kuma waɗannan duk abubuwan da kika lissafa suna daga cikin ibada ko kuma bauta ta aure. Sannan idan da bai zama dole ba kuma, ko in da bai zama bauta ba, da ba za a wajabta shi akan iyayenmu ba. Sannan kada ki manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi aure don mu hayayyafa domin ranar alkiyama ya alfahari da mu.
Allahu Akbar. Ka idar da wa'azin? Allah ya bada ladan haka.
Matata da na aura ta
Zaid, abin da nake so ka fuskanta shine mataka ba ta da ilimi, kuma ka san irin wannan dole suna son kulawa ƙwarai da gaske.
Haka ne Shamsu. Wato gaskiya ni kaina abin da Karima take mini ya ishe ni. Tun ranar da na auri Karima, Shamsu, na aure ta ne domin in samu nutsuwa ko waraka ko kuma jin daɗi na aure. Amma wallahi har yanzu ban da wannan sukunin. Tun da na aure ta nake shiga cikin tashin hankali iri-iri da rashin kwanciyar hankali. Kai hasali ma daɗin aure da samari suke ji waɗanda suke yin aure ni ban san shi ba. Gashi dai na yi auren amma ban san shi ba, Shamsu.
Kai. To Allah shi kyauta, amma abin da nake so da kai shine insha Allah komai zai wuce. Kuma kamar yadda tida take taruwa a sararin samaniya bayan an yi ruwa kuma ta wuce, in Allah ya yarda wannan magana za ta zama tarihi nan ba daɗewa ba. Kawai abin da nake so da kai shine ka ci gaba da kula da ita, saboda ka san su irin wayannan matan dole suna son kulawa a hankali kuma ta gane cewa abin da take ba daidai ba ne, ta dawo kan hanya.
Haka ne, a zan yi to Ubangiji Allah ya sa ta gane, Allah ya sa ta gane haka ɗin ta gyara.
Saboda ka san su sai ana kula da su gaskiya. Ya lallashi ne gaskiya. Sai ana lallashin su.
Wallahi baki da dama mutuniyata. Ki ci gaba da gasa mishi aya a hannu. Kin mun daidai wallahi. To shi kenan. Kar ki damu, sai na ji daga gare ki, na gode.
Lalle buri yayi kama da mutum. Irin waɗannan ne ƙawayenki abokan mu'amala? Tun ina cikin ɗaki nake jin duk abin da kuke ƙullawa. To gaskiya ina mai baki shawara. Ki gaggauta barin su. Tun daga yanzu, tun da kina ɗakin aure.
Kai malam, kar ka gaya min abin da na sani.
Ina mai baki shawara. Ki sani cewar aljannan mace tana ƙarƙashin tafin ƙafar mijinta. Kuma babu abin da yake ba da ita illa biyayya da kuma ƙasƙan da kai. Ban yi mamaki ba, za ki iya yin fiye da haka saboda rashin tarbiyya da ba miki ba tun a gida.
Ai bai kamata ka ce haka ba, ka ce rashin tarbiyya da ba amana ba tun a gidajenmu.
Sha sha sha.
Shashashai dai.
Amma dai ba zazzaɓin kawai ba ne, har da baƙin cikin matarka. To wallahi bari in gaya maka, idan har ka biya ta wannan matar taka za ta haddasa maka ciwon hawan jini. Wallahi, matar da bata san darajarka ba, bata san darajar iyayenka ba.
Ba haka ba ne Umma. Abin take yi ni ba shi nake tunani ba, kawai zazzaɓi ne yake damuna.
Yanzu tana ina Karimar?
Ta je unguwa, yanzu za ta dawo.
Ka ji ba? Matar da ta san darajar aure ce, ta san darajar mijinta, mijinta na kwance ba shi da lafiya za ta sa kafa ta fice? Ta tafi unguwa?
Ba haka ba ne Umma. Wata makwabciyarmu ce ta haihu, shine ta je ta yi mata barka, amma yanzu nan za ta dawo.
To, Allah ya baka lafiya. Idan ta dawo ka ce ina gaishe ta, sai an jima. Allah ya baka lafiya. Ni kam na tafi. Mahaifiyarka ce fa ni. Ni ce nan na haife ka. Na goye ka a cikin cikina har wata 9 da waɗansu kwanaki. Ni na rene ka tun kana jariri. Na yi ɗawainiya da kai. Babu wanda nake ƙauna duk duniyar nan irinka. Ba zan iya yadda in gani ba haka kawai wata ƴa mace wacce bata san wahalarka ba, bata san darajarka ba, ta tattakura ta sa maka hawan jini ina nan a raye, ba zai yiwu ba.
Ba komai Umma. Insha Allah komai zai zo ƙarshe.
Ina matar taka? Na ce ina matar taka?
Tana ciki.
Kin cika mara mutunci mara imani. Kin nuna duniya cewar ke ɗin nan baki da mutunci ba kuma ki da wani imani.
Wa alaikum salam. Ina ga idan za a shiga ɗakin mutane sai an musu sallama. Bai kamata a ce da girman ki in za ki shigo ɗakin surukarki ba ki sallama ba. To yanzu ma a misali, da kin zo kin same ni a cikin wani yanayi kuma ki ce me?
Ai yan mutunci da waɗanda suka gaji arziki da mutuncin su ake yi wa sallama, ba irin ki ba.
Okay. Ina sauraron ki, ina jin ki. Me kike tafa da shi?
Na lura cewa tun shigowa ta cikin gidan nan kike ta neman sa'in sa da ni. Wato rashin mutuncin da kike yi a yi na kan Sa'id ya sauka daga kanshi ya dawo kaina ko? To bari ki ji in gaya miki. A gobe goben nan ina buƙatar a auro wata. Za a auro a kawo ta cikin gidan nan. Dalleliya ma kuwa ba irin ki ba. Yar asali da kima da kuma mutunci.
Idan ba a auri sabuwa dalleliya an kawo an ajiye a gidan nan ba, ke ma kya iya zuwa ki zo ki zauna, don ina ga abin kunya ne, kuma ina kamar gidan ku kun saba da abin kunya ne.
Karima san ba ta dace da kai ba. Karima san ba matar auren ka bace. Zan baka zaɓi biyu. A ciki ka ɗauki ɗaya. Ko ka saki Karima, ko kuma nan da watan gobe ka auri wata.
Aure kuma Umma?
Ƙwarai kuwa, wannan umarni ne. Ina son ka nuna cewar kai ɗan halal ne, ka haifi cikin uwarka.
Kamar yadda ta baka zaɓi biyu, ni ma don haka haka zan baka zaɓi biyu a cikin gidan nan. Na farko, in faɗa maka magana kai kunnen uwar shegu da su. Na biyu kuma, ka bi maganar ta ga mummunan tashin hankali a cikin gidan nan.
Gaskiya ba zai yi ba. Maganar ki ba magana ba ce, magana ta ce magana. Ra'ayinta za a bi, abin take so shi za a yi, ba abin da yake so ba. Kuma a gaskiya ma sai yanzu na fahimci ni ban dace da mata ba.
Kanka ake ji ba nawa ba.
Ta jefa ni cikin yanayi mai muni, ɓacin rai da kana kaya afka.
Haba, me yake damun ka haka?
Kusan kwana biyu na lura kamar kana cikin wasu hali na damuwa. Shin matsalar a nan gida ne ko a gida ne ko nan wajen aikin?
Wallahi ranka ya daɗe, matata ce.
Abin da nake so ka kula da shi shine irin wannan auren na wannan zamani yana zuwa da irin wannan sigar. Kuma ina son ka sa wannan a zuciyarka cewar muƙaddari ne daga Ubangiji. Sannan ba na son kana ɗauko problem ɗin gidanka kana zuwa da shi wajen aiki sai ya taɓa ma aikinka. Me zai hana in shigo ciki in baka shawara ka ƙara aure?
Ranka ya daɗe, abin da matata take mini tunanina ya gushe akan cewar duka sauran mata ma kamar haka suke.
A'a, kar ka yi musu kuɗin goro ko kaɗan. Kowace yarinya tana zuwa gidan miji ne da irin nata tarbiyyar ta samu a gidan iyayenta. Me zai hana ka je ka nemi 'yata Fati?
In nai laifuka gare ki ki yafe mini. Garkuwa gare ni ki share mini. Abadan kar ki bar magauta su haye mini.
Cabɗijan, lallai zai ya haɗu da jahilan mace.
Wallahi ina
Akan makana.
Shamsu, na rasa yadda zan yi da wannan al'amari. Yanzu ina zan sa kaina?
To, a Zaid, wannan abin jarabawa ce, kuma ko da wannan ta wuce, Allah zai iya jarabtar ka da wata, sai dai kawai addu'a. Ka gani?
Haka ne. To amma yaushe zan samu sauƙin wannan al'amari? Yaushe wannan taimako zai zo mu ne?
Allah subhanahu wata'ala yana cewa ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Babu yanda za a yi a bar ku sasakai wai dan kun yi imani a ce ba za a jarabce ku ba, ba zai yiwu ba. Kuma a jarabta akan ko dai rashin lafiya ko haɗari na mota ko duk wani abu dai wanda zai zama maka ibtila'i a gare ka, shi ake magana a kansa. Ka gane? Kuma ba dan komai ake wannan jarabtar ba, ana so a gwada yaya imanin ku yake. To abin da nake so da kai shine wannan magana sai dai addu'a ce kenan. Shine kawai abin da
Kin wadata komai a gare ni.
Yana mai sanyaya maka zuciya.
Saki ja da duk wanda ya far mini.
Na gode da wannan bajinta taki. Allah ya sa naki kaidin tafe ki da sassauci, ko kuma in ce ba ɗaya da irin na Karima ba.
Aure bautar Ubangiji ne. Kuma amincewa da kai a matsayin miji umarni ne na mahaifina. Na sami labarin duk yadda matarka take cizguna maka. Ina da labarin yadda Karima take azabtar da kai. Kana buƙatar 'ya'ya. Karima ba ta son haihuwa. Ba ta ƙyale ka ba, balantana mahaifiyarka.
Kowa naka ba shi da mutunci a idonta.
Ji nake kamar naki kaidin ya zo da rubanya. Saboda babu irin daɗin bakin da Karima bata mini ba. Na samu kulawa a wajen Karima, sai dai Alasan barka. Allah ma ya sani gaskiya idan na rasa ki ba san irin halin da zan shiga ba.
Tun yanzu har ka fara tunanin rabuwa da ni kenan?
Ke ku ba dole ba, ko da irin shabab da ke mani kin lalata mani zuciya, zuciyata ta narke. A duk lokacin da zauna ina tunanin ki sai yanzu na rasa inda zan saka hankali na. Wato a takaicen ma saboda yawan razana da irin san da yake faruwa a cikin zuciyata. Zuciyata da taki sun haɗe sun manne gaba ɗaya sun zama tamkar mayan ƙarfe. Kin ga ko dole ne in dinga shiga cikin wata damuwa, kuma ba zan samu sauƙin face har sai in na gane da gare ki cewa abin da ke miki ke ma kusan haka ke mani.
Zaid kenan. Ai ni da kai mutuka raba. Ne maka alƙawari zan ruɓanya duk wata soyayyar mu. Da zaran na shiga gidanka zan maka wata biyayya, zan kawo da duk wata hamayya a matsayin matar aure. Wallahi shaye-shayen da ake wa kanwashi idan aka yi wa toka wallahi ciki sai ya zarma.
Ke barki jin gaya miki. Na gaji da wannan munanan ɗabi'u naki da ke nuna mu a cikin gidan nan. Abin da ke so ki sani shine auro ki ne, kuma dole ne ki bi ni.
Wannan shawara ya rage wa mai shiga rijiya.
Haniniya doki aka sani, amma gurnani sai damusa. Kuma ke baki saki tsara min abin da zan yi ba. Abin da nake so shi zan yi kuma dole. Sannan kuma ina son sanar miki cewa aure dole sai na yi shi. Ko za ki nutse a ƙasa.
Na hana ka kai aurenka ne? Ban hana ka kai aurenka ba. Aure? Bismillah, wannan matsalar ka ce ba tawa ba ne.
Sha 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 kawai.
Mana. Baki mana. Baki mana, Fati.
Wani irin mafarki Zaidu ya ka mafi muni? Hello Zaid, ya aka yi ne?
Ashe ba da gaske ba ne kenan.
Ban gane me kake nufi ba, ban fahimce ka ba Zaid. Mafarki ba gaskiya ba ne Zaid. Shi yasa duk ka ɗaga hankalinka saboda ka yi mafarki?
Wani mummunan mafarki ne da ke wanda ya tada min hankali.
Kaga Zaid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nisance mu da mu 'yanta mafarkinmu mai kyau ko mara kyau da sadaka, tare da neman dacewa ko neman kuɓuta daga sharrin mafarkin. Sannan ya ce mu bayyana mafarki mai kyau, mu ɓoye mara kyau.
A gaskiya abin ya tayar min da hankali matuƙa. Kin san wani irin mafarki ne kuwa?
Bai dace ka sanar da ni abin da ka riska a mafarki ba, alhalin mai muni ne. Mu dai roƙi Ubangiji Allah ya tsare mu daga dukkan sharrin mai sharri.
To Allah ya kare mu.
Insha Allah Umma, komai ya kusan zuwa ƙarshe. Na ɗau alƙawarin zan kula da Zaid, kuma zan kare martabarsa. In ba shi farin ciki mai ɗorewa. Sannan baƙin cikinsa zan maida masa shi zuwa farin ciki.
To, Ubangiji Allah ya baki ikon cika alƙawarin da kika ɗauka.
Amin Umma.
Kuma Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin Umma.
Allah ya sa mu gani. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, na gode.
Hello, Mr. Kevin, kana lafiya? Akwai wani staff ɗin Shamsu. Abin a hannun shi yake, shi yasa. Wallahi a hannunsa yake, ba matsala. To shi kenan, zo abin da za a yi, a'a, saurara da Allah, babu matsala. Wallahi za a turo da kuɗin nan. Kawai ka dai signing out. Kaga kuɗin yana zuwa, kaga komai ya kasance is already ready, okay? Mr. Kevin, baka da dama wajen kuɗi wallahi. Eh? Yawwa, to let me tell you one thing. Wannan karan fa sai na tabbata an turo da kayan su nan zan fly. Eh. Allah ba da sa'a.
Na Shamsu?
Ya je break.
To idan ya dawo, ka ce don Allah ya ƙoƙari ya tura mutanen kayan su. Ka ji ko?
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Sha sha sha, bola, kwata. Duk irin makircin da kike shiryawa zan iya jurewa, amma muddin zaki saka mahaifiyata, to wallahi sai na nakasta ki a cikin gidan nan.
Lalle wuyanka ya isa yanka. Da ka iya samun dama ka ɗauki hannu kamare ni, to wallahi Allah kenan ka tsokalo tsuliyan dore a gidan nan, sai na kunna maka gobaran da sai ka daɗe baka samu ruwan kashe shi ba wallahi. Wallahi sai ka yi da na sanin haifanka a doron ƙasar nan.
Gaya miki kuma aure na nan daren daƙam kuma zan yi shi ko ba jima ko ba daɗe. Kuma ina tabbatar miki da cewar daga ranar da ta shigo gidan nan to ki fara lissafin kwanakinki, dan ba za ki daɗe ba za ki bar gidan nan.
To shikenan, ni kuma wallahi sarki Allah ke ne maka alƙawari tana shigowa gidan nan kwananta ya ƙare.
Amma gaskiya kin ba mu mamaki. Wallahi. Abun kuma ya tashi daga kan shi Zaid din ya koma kan mahaifiyarsa ko? Rashin kunyan naki ya tashi daga kan nasa ya koma kan mahaifiyarsa. Ya dace? Wane irin wulakanci ne wannan? To tsaya in gaya miki, a matsayinmu na 'yan uwanki da iyayenki, wato iyayenmu kenan, mun gama miki komai. Tunda har aka kaki gidan miji, dole ne ki bi mijinki sau a gare ki.
Abin da nake so in gaya miki, Ya kasance kin kiyaye shine ki zama mai biyayya ga mijinki. Yi na yi, bari na bari. Ki kasance kin zauna lafiya da abokiyar zamanki. Ki kuma yi ƙoƙarin hana kanki abin da mijinki baya son ki shiga. Idan kika yi haka, za ki zauna lafiya a gidan mijinki. Bin ƙa'idojin miji shi ake sa cewa a ce ta mallake shi ko an mallake ta. Sannan aljannan ya mace na duk duniyar mijinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da
Salamu alaiki. Salamu alaiki. Assalam salam, aminci a gare ki yar uwa. Kangi na rayuwa na shiga yau na samu mai share kukana.
Amin wa assalam, aminci a gare ka ɗan uwa. Kunci na rayuwa nai alkawarin zan cire maka da hannuna.
Eh, godiya nake gun Allah shi ya bani ke. Yanzu ne nake ganin zan ji daɗin rayuwa da ke. Magana ta alkawar ki faɗa mini in ga kin riƙe. Ke ce diyar ƙwarai a hakika ba ni yin sake. Zo ki ga farin ciki in nuna miki kin ji mai share kuka na.
Amin wa assalam, aminci a gare ka ɗan uwa.
Kangi na rayuwa na shiga yau na samu mai share kuka na.
Na ɗauki alkawar zan cire ka a duka damuwa. Haɗuwa da kai da ni bakin ciki sai ka yi mantuwa. Zan baka dukkanin soyayya ta ka ji ɗan uwa. Ka cire bakin ciki rayuwarka ta zama sabuwa. Ka sami ƴar ƙwarai ka taho na yarda zan saka dama na.
Assalam salam, aminci a gare ki yar uwa.
Kunci na rayuwa nai alkawarin zan cire maka da hannu.
Eh, matsala ta rayuwa ta kauce mini sai farin ciki. Na samu yar halak mai yaye min bakin ciki. Tafiyar makanta yau nisa gashi na farin ciki. Haske na santa ya sani ina hango muran biki. Sai walwala nake da ni da bacin rai yau mun yi ban kwana.
Amin wa assalam, aminci a gare ka ɗan uwa.
Kangi na rayuwa na shiga yau na samu mai share kukana.
Amin wa assalam, aminci a gare ka ɗan uwa.
Kangi na rayuwa na shiga yau na samu mai share kukana.
Ka bani dariya mai sona kar ka tsorata. In har ka sha wuya daɗi zai zo kar ka tsorata. Dan yanzu na zamo zara kai ka zamo farin wata. Ƙaunar ka zuciyata har abada ba batun fita. Na sallama ma zan ma ladabi mai share kukana.
Assalam salam, aminci a gare ki yar uwa.
Kunci na rayuwa nai alkawarin zan cire maka da hannu.
Eh, haske idan ya zo wa musulmi zai yi hamdala. Da dai cikin wuya nake yau na samu walwala. Dan na yi yau gamo da abar so ga ta santala. Ta ɗauki alkawar kuma za ta cire ni matsala. Da can da na yau kan soyayya dole zan yi murna.
Amin wa assalam, aminci a gare ka ɗan uwa.
Kangi na rayuwa na shiga yau na samu mai share kuka na.
Kai dai kawai mu gode wa sarkin nan da ya haɗa. Ƙauna da ni da kai mu riƙe juna ba batun faɗa. Daɗi kaɗan na baka sauran sai mun shigo gida. In ka zamo mijina daɗin duka zana har haɗa. In ba ka shi gaba ɗaya ka riƙe ni da gaskiya ka ji an gona.
Assalam salam, aminci a gare ki yar uwa. Kangi na rayuwa na shiga yau na samu mai share kuka na.
Amin wa assalam, aminci a gare ka ɗan uwa. Kunci na rayuwa nai
Ki yarwa kangi na rayuwa na shiga yau na samu mai share kukana.
Amin wa assalam, aminci a gare ka ɗan uwa. Kunci na rayuwa na yi alkawarin zan cire maka da hannuna.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wai, amarya ta ango. Amarya ba ki laifi ko kin kashe dan masu gida. To, ga mijinki nan. Dama an ce hannun karɓa hannun mayarwa.
Na gode. Kuma ka cika ɗan halal. Mai gaskiya da riƙon amana. Ina taya mijina, angona, uban 'ya'yana murnar samun amini na gari.
To na gode.
To ya kamata mu je raka ka ko? Dan na ji ka zaƙe kana ta zuba.
Kaga, ka zo gama wasu karkar ba. In taho.
Haka za a yi?
Eh to, na san dai gobe ba ka fito aiki ba, in ji ba ka fito ba. To ban dai san kwana nawa za ka yi kafin ka fito aiki ba, amma mai waya ko? To, yadda ta kama dai.
To ni da ban ce ba, kai ne ka ce.
To, sai mun yi magana ko?
Ta malala ba za ka bari raka kan ba?
A, yi zaman ka.
Kin zauna kin yi shiru. Amarsu ta ango. Ya kamata ki dan ce wani abu.
Zan ce.
Komai ma. Irin naku na mata.
Wannan hular ta yi maka kyau.
Allah, iya abin da zaki ce kenan. Hula ta ce kawai ta mai kyau. Ni ba mai kyau ba sai hular ta.
Dama ne maka alkawari. Duk ranar da ka auro wannan sallamammiyar ta shigo cikin gidan nan dama.
Fati, menene?
Wani mummunan mafarki ne. Ga dukkan alamu akwai wani abin da yake bibiyar mu a cikin gidan nan.
Kada ki damu, kwanta ki bacci. In Allah yadda ba zai nasara da mu ba. Bari kwanta ki bacci. Bari yi alwala.
Fati. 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 Kai. Baka gan shi ba ne ba?
No sir. No sir.
Hello sir. Wallahi suspect din ya gudu sir. Eh sir. Insha Allah sir, za mu yi ƙoƙari za mu kamo shi duk inda yake da ma masu hali irin nashi, insha Allah ko ina suke sai mun kawo da su. Okay sir. Thank you sir.
Ki tafi ki bani guri. Ke ma azzaluma ce. Na san da wani kai da kika zo mun?
Ni ba macuciya ba ce ba, kuma ba zan cuce ka ba. Magananka ya ƙona min zuciya. Na san kai aka zalunta, kuma an cuce ka.
Kamar yadda ta cuce ni, haka ke ma kike so ki cuce ni. Ai duk ɗaya kuke.
Ni ba zan cutar da kai ba. Ni lauya ce mai zaman kanta. Mijina kuma ma'aikaci ne na kare haƙƙin bil'adama. In ka yadda da mu, ka zo mu je, mu za mu taimake ka.
Na gaya miki tun da farko, ba na buƙatar taimakonki. Ba na buƙatar taimakonki. Ki bar na inda kawai nake zama.
Saki ja da duk wanda ya far mini.
In nai laifuka gare ki ki yafe mini. Garkuwa gare ni ki share mini. Abadan kar ki bar magauta su haye mini.
Gaskiya daga jin maganganun da suke fitowa a bakin bawan Allah nan, akwai alamun gaskiya a tattare da shi.
Yanzu ba a la'akari da maganganun da suke fitowa daga bakin mutane. Rayuwa ta riga ta lalace. Lamarin yanzu ya riga ya gurɓace. Za ki ga mai kuɗi yana cutar talaka, talaka na cutar mai kuɗi. Kowa kansu yake so.
Mu nufe shi da alkhairi, sannan mu dubi fa'idan taimako ga wanda yake buƙatan taimako.
Amina, wannan mutumin shi ya ce miki yana buƙatar taimako?
Yana buƙatan taimako, ya kamata a taimaka masa.
Shikenan. Zan yi tafiya. Idan na dawo, zan duba al'amarin.
Allah ya nuna mana. Allah ya dawo da kai lafiya.
Munafuka! Kukan me kike? Kukan munafunci? To na gasken yana nan tafi in Allah ya so ya yarda. Bari ki ji. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana nan a madakata. Masanin sirrin ɓoye da na fili. Muguwa. Duk abin da kika kulla da hannunki zaki warware shi alfarma annabi da alkur'ani. Ko a nan duniya ko a can lahira. Munafuka. Zaki na gaske. Munafuka.
Allah na gode maka da wannan mafarkin ba a zahiri ba ne. To da da gaske ne yanzu ya zan yi? Dama gashi muna da ƙwallalliya da wannan tsohuwar. Tabɗi jam. Tabɗi jam. Da sirrin ɓoye zai fito fili. Da kwa na shiga uku. To.
Allah ɗaya da ya ba mu Jamila da Jamilu ya karɓe su, ya ba mu ɗan Jumma da Jummai ya anshi abin shi, shi ya ba mu Fati kuma ya kira ta ta koma gare shi. Allah ya ci kanta.
Haka na binne Jamila da Jamilu, haka na binne ɗan Juma da Jummai. Gashi an wa Fati kisan gilla, yaya zan yi da raina? Ban ma ga amfanin rayuwata ba.
Subhanallah. Ban ji daɗin wannan. Wannan wani irin furci ne ke fita daga gare ki? Yana da kyau ki zama ɗaya daga cikin masu tawakkali. Manzon Allah.
Tsira da amincin Allah su tabbata ya ce duk matar da ta haifi ɗa ya rasu, ta kuma haifa ta rasu, ko ya rasu ko ta rasu, ya kasance ko ta kasance mai tawakkali ga Ubangiji, sakamakon ta gidan aljanna. Fatin nan da kike magana, Allahn da ya baki Fati ya fi ki san Fatin, da haka ya anshi kayansa. Lokaci ne da ya kirawo ta ta koma gare shi. Ki gaggauta tuba ga Ubangiji, ko kila za ki samu kyauta.
Allah ya ji kan Fati. Allah ya gafarta mata. Allah ya rahamshe ta. Kai mata suke cikin kabarinta kamar na aljannar Firdausi.
Assalamu alaikum. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم.
Haba, haba, haba kawu. Gaskiya wannan abin ya ishe ni. Babu yadda za a yi kullum ka dinga zuwa cikin gidana kana cin mutunci, wallahi ba zai yiwu ba.
Lalle wuyanki ya isa yanka. Wuyanki ya yi kauri.
Ka ji mutum fa, gaskiya ba zai taɓa sakuwa ba wallahi.
Zage ni. Zage ni. Ki zage ni na ce. Ki zage ni ki tabbatarwa da duniya kin cika mara kunya.
Idan ka gama zayyana abin da ya kawo ka cikin gidan nan, ka iya kwasan buhun jikinka kai waje.
Duniya ce. Ba dai duniya ba ne. Mu je zuwa.
Insha Allahu yana dawowa zan informing ɗinku. Insha Allah. Domin na tabbatar in ya san da wannan matsalar ba zai dawo ba.
Please, be serious.
Kar a samu matsala.
Insha Allahu ina tabbatar muku ba za a samu matsala ba. Ai ko dan mu gyara ayyukanmu mu fita ga zargin mutane. If that is the case, mu da kanmu za mu, ni da kaina zan kawo shi.
Yawwa.
Don haka insha Allah babu matsala.
Na gaji da gafara sa, ban ga ƙaho ba. Wannan shine na farko na ƙarshe. Na yadda zan koma. Amma idan na je ban gan shi ba, ba zan sake koma ba. Kin amince?
Na amince.
Je ki shirya ki zo mu tafi.
Fani cikin yanayi mai muni.
Shikenan. Zan bi ku. Amma fa ka sani, duk abin da ya faru da ni to kai ne sanadi. Kuma zan daɗe ina ganin fuskarka da muni har ƙarshen rayuwata. Kuma ba zan yafe maka ba.
Na yadda na amince. Ba na buƙatar sassauci daga gare ka. Ina buƙatar tsinuwa daga bakinka in har na cuce ka.
Domin kin wadata komai a gare ni.
Magana banza, maganan wofi. Ina ruwana in ma hawainiya ce shi, ina ruwana? In yana da gaskiya ya tsaya ya yi bayani man dalilin da yasa ya hallaka matan shi. Zai illata hukuma ya gudu. Kai da kike ɗore mai gindi, bara in bayyana miki wani abu, ya tsallake ya bar matan shi, bai san cin ta ba, bai san ta ba. Ke din ke kai kar kanki bai sanya aka kika yi rayuwa ba. Kina ɗore mai gindi.
Azzalimi, macuci, mayaudari, butulu. Daman kana nufin ka tsira ne? Haɗuwarka da Allah akwai kallo.
Duk yadda kika sabta da haka nake. Kuma na yarda da haka. Amma kuma na gode Allah tunda ni ban taɓa cutar da wani ba. Hasali ma ni aka cuta. Kuma ba ni na kashe matata ba. Kuma ban san waye kashe ta ba. Kuma ko da sama da ƙasa za ta haɗe, iya abin da zan faɗa kenan.
Wallahi ba dan kan ɗauki shari'a a hannuna ba, da sai na illata ka ana. Hello officer. Ya aka yi? Muna hayin doguwa. A'a, nan dab da fasawa bai. To Allah ku yi sauri ku zo.
Anya ba zan gudu ba kuwa? Anya ba zan gudu ba kuwa? Anya ba zan gudu ba kuwa?
Ba za ka gudu ba. Ba kuma za ka bar garin nan ba. Insha Allah ma garinku. Kuma mahaifiyarka za ta ganka. Kuma za ka koma bakin aikinka.
Karima ta cuce ni. Ta cuci zuciyata. Kuma Allah ma ba zai bar ta ba. Kuma ko shakka babu, wannan kaidin akwai sa hannunta a ciki.
Ka yi haƙuri, kome ya zo ƙarshe. In Allah ya yarda ni da mijina, sai mun bi maka haƙƙinka.
Na fuskanci al'amura da dama a cikin al'amarinka. Amma sorry to say, matarka jahila ce. Kuma jahilcin nata shi sa duk abin da take gani, ko da na ɓata ma ne, take ganin daidai take. Amma kuma kai ma kana da naka laifin. Ka ɗauki matarka ka fifita ta akan kowa a cikin faɗin duniyar nan. Ka fi jin tsoron matarka akan mahaifiyarka. Haka kuma ka fi jin maganar matarka game da maganar mahaifiyarka. Ka san shi aure ɗan bincike ne, Malam Zaidu. Addini ma ya yarda mu yi bincike in za mu yi aure. To amma na tabbata kai wajen aurenka ba ka yi bincike.
Na gode. Allah ya saka muku da alkhairi.
Me kika zo yi a gidana? Ki yi min. Ki fita min daga cikin gida don bana ƙaunar ganin ki.
Dan Allah, dan Allah ki haƙuri, na san dai miki kuskure.
Ki fita na ce. Idan har akwai fuskar da na tsana a doron ƙasar nan, fuskar ki ce. Bana ƙaunar ganin ki. Kuma na tsane ki.
Wallahi sharrin shedan ne da sa hannun Shamsu. Dan Allah da Annabi ki yafe mu.
Fita ki ban wuri, fita!
Allah umma ki haƙuri.
Na ce miki ki fita ki ban guri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana nufin duk abin da azzalumai suke yi, Allah subhanahu wata'ala bai sani ba ne?
Umma, dan Allah ki haƙuri. Wallahi na san na yi kuskure. Na aikata ma zai abin da bai kamata ka aikata masa. Umma, dan Allah ki haƙuri ki yafe mu.
Ni za ka roƙa ma in yafe maka? Ai ba ni kai wa laifin ba, zai kai wa. Kuma irin sakai yadda za ka yi mishi ke.
Umma, ba na so ƙara haɗa ido da shi. Saboda ina jin kunya haɗa ido da shi. Ba na so Allah ya ƙara haɗa da shi har sai na mutu. Dan Allah da Annabi ba shi haƙuri. Da Allah ki ce ya fi mu.
In Allah ya sa da gobe yanzu kuwa za ku yi ido huɗu da Zaid.
Wato gaskiya da riƙon amana shi ya baka wannan matsayin. Wanda idan ka duba a yau mutane abubuwan da suka rasa kenan. Babu amana, babu gaskiya. To alhamdulillahi baka ɗaya daga cikinsu. Don haka ga wannan takardar.
Gaskiya ranka ya daɗe, ban san me zan ce maka na godiya ba. Ba kuma zan manta da kai ba har abada.
Haba Yazid, ni ina ganin yau rana ce ta farin ciki, amma me na zubar da hawaye?
Ranka ya daɗe, ba ni na ba su umarnin zubowa ba. Farin ciki ne na wannan rana da ya taru a cikin zuciyata, shi ya tunzura su suke zubowa. Kuma na gode da waɗannan shawarwari da ka bani, in Allah ya da zan ci gaba da amfani da su.
Ya, mai gida na ciki na?
Yana ciki.
Ok.
Baka labari. Kalli?
Mene?
An ƙara mana girma ne. Ko yanzu na fi kowane ma'aikaci ƙwazo a cikin wannan kamfani.
Ina taya ka murna da wannan karramawa da aka maka. Kuma Allah ya sa amfana.
Kai abokina, kai ma Ubangiji Allah ya sa ka taka wannan tsani da na taka. Allah ka sa ka taka, Allah ya sa ka taka wannan tsani kai ma ya kai ka har wannan matsayi da na kai.
Allah sarkin baiwa. Ai dama na san haka za ta faru. Barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe ba. Allah ya ji kan mahaifinka.
Amin, amin umma.
Mahaifinka mutum ne mai haƙuri, ga gaskiya da amana, yana kuma da kawaici, yana kuma da hazaƙa duk inda yake. Halayyarka da tashi kamar kara aka tsaga, tun kana ƙarami take ta tasiri a kanka. Ba na buƙatar ka canza haka, ko da bayan raina ne, a duk inda kake kuma ko da yaushe. Ko musƙala zarratin, kar ka yadda ka canza.
Insha Allah umma, wannan halina ba zan canja ba. Insha Allah za ki same ni ina aikata halina kamar yadda kika sani. Insha Allah umma, ba za ki taɓa yin kaico ko da na sani da ni ba. Domin addu'o'i da kike yi min a da su ne suke tasiri a kaina.
Allah ya maka albarka. Sai dai kuma ina da wata damuwa.
Damuwa umma? Yanzu yadda muke tare da ke har kina da wata damuwa wacce ban sani ba?
Ƙwarai kuwa.
Wacce iriyar damuwa ce wannan umma? Ka faɗa mini ko ina da maganinta.
To ina son ga 'yan jikokina ne.
Haka ne. Insha Allah umma, damuwarki za ta warke. Domin a yanzu abin da ya hana kurin mu fahimci juna. Domin da zarar mun fahimci juna da ita, to insha Allah su kawo za su wuce gaba su je gurin mahaifinta a tsaye da magana. Wata magana ce take damuna. Ta zauna min a cikin zuciya. Maganan nan dai da ita nake kwana kuma da ita nake tashi.
Ai ko zan so in ji wannan wace irin magana ce, saboda na san ba ƙaramin magana ba ne.
Ina lokacin da na kai mai gida airport.
Eh, na tuna.
To ranar ina kan hanya ta ta dawowa. A nan ne gamo da wata yarinya.
Taɓi wace ce wannan?
To ba mu ƙarasa inda za mu je ba. Na tambaye ta lambar wayarta da kuma lambar adireshinta. Kuma ta bani. Ban samu sukuni ba sai da na kira ta da daddare saboda tsabar matsuwa da na yi da kuma santa da nake. Na bayyana mata kaina, na kuma gaya mata abin da yake faruwa da ni.
Kokari. To amma ya kuka da ita, ta amince da kai koko ba ta yarda da kai ba?
To, ni dai bata gaya min ba, amma dai tana ƙoƙari. Kuma ta kasa fitowa ta gaya mini a zuciyarta shin ta amince ko bata amince ba. Amma ni a gurina sai na ɗauki tamkar dama shekara da shekaru mun daɗe muna tare da ita ko kuma mun daɗe muna soyayya da ita.
Gaskiya ka faɗa sosai. To amma me zai hana ka je gidansu, saboda ina ganin wai ku riƙa waya duk bai zai kai ka ko ina ba.
To har gidan nasu na bi ta, to amma na kasa fahimtar ta.
To inda za ka da sai wani abu, ni ka mun ragamar komai a hannuna, ni kuma zan nuna maka ni aboki ne na ƙwarai.
Why not? Ni fa a shirye nake fara na sadaukar da duk wani abu da na san na mallaka akan wannan yarinya saboda san nake mata. To ni dai burina da fata na kawai in ga na mallake ta.
To yanzu abin da za a yi, a wace unguwa take?
Sharaɗa Phase 1.
Ya sunanta?
Sunanta Karima.
Wannan mawai. Karima, wani generator fa ba zai tashi ba, ina tunanin mai ne.
Yanzu kana nufin duk yanda muke da kai ka ce Zaid bai san tsakaninmu ba kenan?
Kware kuwa. Kin san Zaid mutum ne mai son mutane, kuma yana da amana, yana da saurin yadda kuma a duk inda yake. Kin gane? Abin da nake so da ke shine, ina so ki yarda ki amince ki aure shi zuwa ɗan wani lokaci kaɗan. Saboda hakan shine zai ba mu dama mu cimma burinmu. Kin gane?
Ban gane abin da kake nufi ba. Ban gane hakan mu zai ciwo ruwa ba. Yanzu kana nufin kana so ka mallaka wa waninka ni kenan?
Kar ki kuskuren fahimta ta. Aure ne kawai za ku yi na wucin gadi na ɗan lokaci kaɗan.
Ban taɓa tunanin haka ba.
Ban taɓa farkin zaka bijo min da wa'innan baƙaƙen kalamai irin wannan ba. Lalle namiji ba ɗan goyo bane da zani. Wallahi Shamsu, ka ci amana ta. Ka cuce ni. Ka duba yadda zuciyata ta saba da kai. Ka duba yadda idanuwa na suka saba da kallon ka. Ka duba yadda kunnuwa na suka saba da jin sautin tashin muryarka. Yanzu kawai ka tsam sai ka ce za ka rabu da ni. Wallahi ba zan barka ba, kuma Allah ba zai taɓa barinka ba. Allah ya isa.
Ki yi haƙuri, ki karɓi uzurina. Saboda duk duniya babu macen da na taɓa so sama da ke. Kuma ki yadda cewa babu wani abu da zai zo wanda zan cutar da ke a rayuwata. Ina so ki auri Zaid, ki dinga gana masa azaba a gidansa. Kin gane? Hakan zai sa ya gaji da ke, ya sike ki. Ni kuma a can ofis zan ci gaba da yi masa magarkashiya har sai ya haƙura ya. Kin gane? Hakan ne zai sa idan har baya doron duniya, mu kuma mu ci gaba da rayuwarmu cikin kwanciyar hankali. Ya mana. Yanzu kanki gaba ɗaya da afirkice ka ce wanda aka mummunan sako.
Akwai matsala. Muna cikin mummunan tashin hankali.
Matsala wace iri kuma?
Kana da labarin Zaid ko zai ƙara aure?
Ina da labari mana. Wani abu ne? Akwai matsala ne?
Akwai damuwa kuwa. Duk da na san bana son shi a cikin rayuwata. Amma bana son kishiya domin kishiya algunguma ce.
To shine yake daga hankalinki. Menene a ciki to? Banda abin ki kin riga kin san irin zaman da kuke da mutum nan. Ba wani zama bane na Allah da Annabi, to me zaki da makanki kuma dan za a miki kishiya?
Shigowar Fati cikin gidan nan akwai tashin hankali. Yanzu ma haka ina fuskantar barazana saboda daga tsaran Fati ta shigo cikin gidan, ni na riga na san an riga an ajiye ni a kwandon shara kenan. Kaga a lokacin zai ya samu farin cikin sa kenan. Kaga daga lokacin zai dinga aikata maka mugunta duk da ya so a wajen aiki.
Ki kwantar da hankalinki. Ba dai aure bane, su yi magani. Daga shafatin ni ba su ishe ni komai ba. Na rantse da Allah sai na kwanto musu kurar da ba su isa su kama su daure ba. Menene zaki ga damun kanki dan kawai zai aure? To su yi auren magani. Ba dai aure bane, su yi magani. Daina tayar da hankalin kin ji, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru. Aba. Sai ka ce ba Karimar da na sani ba. Zaki zo kina tashi hankalinki akan wata kishiya da ba ma ki san ana yin ta ba. Aba da Allah. Kin ga shiga.
Zai, idan ka tabbatar kana da gaskiya, ni da matata za mu yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu mu ga mun fito da kai.
Mijina ba shi da laifi. Ni na cuci mijina. Ni na mishi sharri aka kama shi.
Duk da cewa kun cuce ni, kuma kun raba ni da ganin mahaifiyata yau shekara 5 kenan, kuma kun raba ni da aiki, kun raba ni da dukkan abokan mu'amala da ba zan yi muku Allah ya isa ba. Ku tuba ga Allah.
Don Allah, Annabi, ka yafe mu.
Ki tuba ga Allah, shine masanin sirri da kuma abin da yake sarari.
Da ku kama ni.
Kai, kai, ina za ka?
Muje, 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 muje.
Da na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi. Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.